Abubuwa guda biyar suna daga alama na rashin arzikin bawa, suna daga alama na mutum ya gama asara a duniyarsa, in dai waɗannan abubuwa guda biyar ya samu kansa tattare da su. Abu na farko, sai manzon Allah ya ce qaswatul qalb, ƙeƙashewar zuciya, ƙeƙashewar zuciya. Ya ku ƴan uwa, malamai sun ce inna islahal jawariha mulazimun li islahil qulub. Lallai gyaruwan gabbai gaba ɗaya to abu ne wanda yake lizimta ga gyaruwar zuciya. Wato kamar yadda Ibnul Qayyim Aljawziya rahmatullahi alaihi ya ce, ita zuciya tamkar sarki ce a gangan jiki, sauran gaɓoɓi duka fadawa ne. Alqalbu li hadhihi al'a'dha kal malikil mutasarrif fil junud allati tasduru kullaha an amri wa yasta'miluha fi ma sha'a wa kulluha tahta qahuri tahta ubudiyatihi wa qahri. Wannan zuciya tamkar sarki ce mai cikakken iko game da fadawansa, wanda dukkaninsu sukan yi wa wannan sarki da'a da biyayya ga abin da ya musu umarni. Shi yasa ita zuciya ita a jagora a cikin jiki. Idan ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru. Idan kuma zuciya ta ɓaci, ‘yan uwa, dukkan jiki ya ɓaci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce. Kuma akwai hadisi na wanda Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnadihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yuqimu imana abdin hatta yastaqima qalbu. Imanin bawa ma baya daidaituwa har sai zuciyarsa ta daidaita. Shi yasa abin da yasa na zaɓi in karanta wannan magana ta wannan babban malami, aikin da ke gaban mu, ƴan uwa, mu yi ƙoƙarin kula da gyaran zukatanmu. Wannan zuciya ita ce ɗan adam. A yau babban matsala da muke fuskanta shine abin da ya shafi gyaran zuciya. Idan zuciya ta gyaru, to zaka tarar al'umma duka sun samu kwanciyar hankali, sun samu nasara, sun samu warwarewar matsaloli, kuma zaka ga sun samu taimakon Allah. Duk inda zuciya ta yi kyau, an samu abin da ake fata. Ya ku ƴan uwa, akwai ƴan misalai da nake so in bayar kamar guda uku game da abin da ya shafi zuciya. Biyu ya faru ne da waɗanda ba musulmi ba, biyu daga ciki. Ɗaya ya faru ne da wanda yake musulmi. Kwanan nan aka kira taro, kamar ka ce taro na wa'azin ƙasa. Akwai cocin Gospel International Church, Gospel in coci ce mai zaman kanta, suka tara membobinsu a jihar Kebbi. Wani abu da suke kira Crusade, kamar su haɗu gaba ɗaya don kamar wa'azin ƙasa. Sai suka gayyaci gwamnan Kebbi. Bai samu zuwa ba, amma sai ya tura mai bashi shawara akan harkokin addini. Da ya je, bayan an ƙaddamar da shi ya yi bayani, ya nuna uzurin gwamna da bai samu zuwa ba, da kuma godiya da yake gabatarwa ga shugabanni masu karantarwa a wannan coci, musamman ba da haɗin kai na samun zaman lafiya da kuma gyara zukatan al'umma. Bayan ya kammala ya ce sannan mai girma gwamna ya ce a ba su kuɗi zunzurutu har naira miliyan 30. Ya ce kuma wannan kuɗi da mai girma gwamna ya ce a bayar, ba ya bayar da cek ba ne, cash ne, gashi na zo da kuɗin suna bayan mota. Bayan ya ƙare jawabin, sun cancanci a taimaka musu, domin ni kullum nakan yi magana, aikin da masu tarbiyyar zuciya suke yi, wallahi tallahi ko soja da ke saba makami baya aikin da suke. Domin idan zuciya ta gyaru, alƙali zai huta, soja zai huta, kowa ma zai huta, al'umma za ta samu saiti, za a zauna lafiya. Amma idan aka wayi gari zukata sun lalace, kamar halin da muke ciki a yau, za ka ga babu wani mai kwanciyar hankali. Sojojin na fuskantar barazana, alƙalin na fuskanta, shugabanni, addini, matsaloli ga sunan iri-iri.
Ya ce an ba su wannan cancanta a ba su domin gudanar da tarbiyya suke. Wani malami ko ba kai ko mai sana'a ka kai ma ɗanka ya koya mai sana'ar ƙira ko walda ko ɗinki, tarbiyya zai ba shi, tarbiyya ce. Don haka duk mutumin da ke ba da tarbiyya, in an taimaka mai an yi daidai. Amma bari ku ji abin da faston su yayi da ya karɓi abin magana. Ya ce muna godiya ga mai girma gwamna bisa ga kulawa da mu da ya yi da wannan wakilci da kuma saƙon da ya turo mana. Ya ce amma sun gode, a gaya wa mai girma gwamna wannan kuɗin ba sa buƙata, a kai gidan marayu ko secondary school da ke da matsaloli da primary, a kai kuɗin nan a gyara, suna godiya, ba su da buƙata. Ya ce a mayar. Sai shi fasto ɗin yana so, shi SA ɗin yana so ya anshi lasfikan domin ya nuna mai ba fa zai koma da wannan kuɗin batun da an zo da su. Ya riga ya gane manufarsa, sai ya mai da hannun shi ya ce a'a, ba za su karɓa ba. Ya hana shi abin maganar kuɗin da ba a karɓa ba kenan. A bisa ƙaddarawa, 'yan uwa, abin da ya sa na kawo wannan yau, mu kalli zukatanmu ga san duniya, mu kalli yadda muka kai a yau. Fasto ne, amma ga hanyar da ya biyo, kuma abin da ya faɗa ya kalli waɗansu ɓangarori da ya fi kamata a sanya kuɗin. Wannan darasi ne mai girman gaske wanda ya kamata zukata su ɗauka. Allah ka shiryar da mu. Na biyu, cikin manya-manyan malamanmu na ƙasa, Allah ya mushi rasuwa. An tafi wa'azi na ƙasa a wata jiha daga cikin jihohin ƙasan nan. A lokacin wayar hannu, handset ɗin nan, ba ta da yawa, sai ya yadda wayar farko-farkon shigowarta. Da yayar sai aka anshi wata wayar, sai aka buga namba. Ana bugawa sai wadda ta ɗauka mace ce, aka yi mata sallama. Sai aka ji bata amsa sallama ba, ashe ba musulma ba ce ma. Ta tsinci wayar. Irin matan nan ne na zumunta masu yaɗa Christianity. Matar zumunta ce ta tsinci wayar, bata amsa ba. Bayan sun yi magana suka ce wannan wayar ba an ɗauke ba ne, ta faɗi ne, kuma wayar mu ce. Ta ce eh, ai dama ni ma na tsinta ne, ta faɗi ne na gani, ina jira masu wayar su bugo in ba su kayansu su zo su karɓa. Kina ina? Ta ce su dawo. Ta yi musu kwatance, ta ce suna zuwa jikin wata ECWA Church za su same ta a wurin. Malam suka juyo mota da tawagar manyan malamai, suna zuwa ga ta a tsaye. Suka fito suka gaisa, ta ɗau waya ta ba su. Wallahi saboda jin daɗin abin da ta yi, malam ya rasu, ya ɗauko ₦5,000 a lokacin, ya ce mata gashi wannan, ya mata kyauta. Ta ce mai a'a, ita ta yi mishi ne don Yesu Almasihu. Sai malam ya kalli matan nan, ya ga ai ta buga musu wata kusa, kuma wannan kamar wata da'awa take yi. Sai ya ce mata lallai da duka al'ummar duniya za su yi koyi da halin Almasihu na gaskiya da riƙon amana da cika alƙawari, da duniya ta zauna lafiya. Almasihu mai amana ne. Ya rinka lissafa mata ɗabi'u na Annabi Isa alaihi salam. Ya ce kuma Annabi Isa alaihi salamu, Almasihu, ɗan uwa ne na annabi. Ya ce yadda na ga kina da hasken nan, alamar ki mutuniyar kirki, ina ma za ki ɗauko hasken Almasihu ki haɗa da hasken Annabi Muhammadu, da hasken ki ya ƙaru. Malamai ne gogaggu a da'awa, a lokacin abin da ta yi saƙo ya isa. Ta ce a'a, ita Almasihu ya ishe ta, ba ta da buƙatar wani. Ya ce to tun da ba za ki karɓa ba, na gode. Ya rage kuɗin ya ba ta 3,000. Ta ce wallahi fastansu a coci yana gaya musu duk abin da za su zamanto masu gaskiya. Don haka yadda ta gaya mai, ta yi mai dan Almasihu, ba za ta anshi komi na shi ba. Yanzu fasto ne a coci, tarbiyyar zukata yake. In dai fasto ne na Allah, littafin da Allah ya saukar daga sama, wallahi ba littafin da Allah ya yi umarni da ai zalunci ko rashin gaskiya. In dai tarbiyya za a bayar da littafin da Allah ya saukar kuma ba a canza shi ba, to al'ummar duniya za ta zauna lafiya. To bari ku ji abin bakin ciki. Ina faɗin wannan ne wallahi ba don wani abu ba, don mu gyara a yau. Ba a jima ba sai wayar ta sake faɗuwa a wata jiha. Tana farko farkon fitowar waya. Da suka buga wayar, wanda ya ɗauka ana mai sallama ya amsa sallama, ba gyara a cikin amsawa. Aka ce mai wayan nan ba faɗuwa ta yi, da Allah ya taimaka. Sai ya ce ai wannan waya shi Allah ya bashi, ba zai bayar ba.
Wallahi tallahi wayar da bai dawo da ita ba kenan. Don Allah 'yan uwa, har yanzu abin da nake faɗa, alhamdulillah muna ƙoƙarin gabatar da ibadoji na sallah da sauran ibadoji da makamantansu, amma har kullum mu yi ƙoƙari zuciyan nan mu riƙa tarbiyyarta, domin Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Haƙiƙa wanda ya tsarkake ta da tauhidi da sunna da kyakkyawar aƙida da kyawawan ɗabi'u ya rabauta. Wanda kuma ya turbuɗe ransa da biɗa da kafirci da munafunci da munanan ta'adu, wannan ya taɓe, yayi asara. Ashe zuciyar nan ƴan uwa mu ne za mu tsaya gurin sama mata tarbiyya. Waɗannan young soldiers ga su nan yanzu kuka fito za ku faɗa gidan soja kuke, an gama training. Ku shiga gidan soja da buɗaɗɗiyar zuciya tsakaninku da Allah. Ku zama masu wakiltar addinin ku duk inda mutum yake zan wakili na musulunci. A same shi tsaye akan gaskiya. In ka wakilci addininka a duk inda kake, to da izinin Allah zaka cimma nasara. Kuma wakiltar addini shine karka yadda kai wani abu da zai taba alfarmar musulunci, wanda za a ce alatir har a kalle ka a matsayin musulmi. Ko abu ne ya faru mara kyau zaka ji an ce musulmi ne. Abinda zaka tambaya kenan, da an ce musulmi ne sai ka ce asha. Shi yasa ƴan uwa mu kula wajen abin da ya shafi gyaran zukatanmu don mu gama lafiya. Abu na biyu, jumudul ayn, bushewar ido. Idan mutum idan shi ya bushe, to zai iya yin kuka a kowane lokaci na ƙarya don ya cimma buƙatarsa. Bushewar ido babbar masifa ce, wadda kuma in idan mutum ya bushe, to babu wani mutum ɗan adam da yake gani da kima. To a lokacin kuma da aka ce babu na gaba, to an gama asara. Abu na uku, Fudail ibn Iyad yace wa qillatul haya, ƙarancin kunya. Idan ka diba, rashin kunya ta yawaita yanzu, ba ma ƙarancin ta ba, ba ta kawai. A yanzu zaka ga matasa masu jini a jika wanda Allah ya ba su karatu daidai gwargwado suna rashin kunya ga dattawan malamai masu shekaru da yawa a duniya, wanda gwagwarmayar da suka yi har ka kwanta ka bar duniya wallahi ba za ka kamo su ba. Ina so mu sani, in banda Annabi Muhammad, duk duniya ba wanda ba ƙasashe ba ne ta kowace fuska. Mutumin da ya shiga gabanka ya shiga gabanka, har abada ba za ka kamo shi ba. Na rantse da Allah, idan ka samu wani yaro ya tasa wani malami yana ya galgala shi, wallahi tallahi kai ka ɗauka ko sa'an shi tsarin shi a fagen ilimi bai kamata ya riƙa fesa mai irin waɗannan kalmomin ba. Irin wannan rashin albarkar karatu, mutum ya rena malamin shi, ya rena malamin mahaifinsa, ya rena dattawan malamai na addini, baya kallon wannan furfura da ke jikinsu da gwagwarmayar da suka yi da santsiya ɗan jasu koyaya, bai kallon wannan, kuma bai kallon aƙibar sannan inda suka kawo shi ma yana zuwa. Ku zan masu kunya, ku wakilci addinin. Sai Annabi ya ce, Fudail ibn Iyad ya ce a gana maka cikin ashaqawati, ma'ana min abin nan din shaqawa, ya ce wa ragabatun fi duniya, da kwaɗayin duniya, da kwaɗayin duniya. Yau duniyan nan Allah ya tsare, sai wanda Allah ya kare. Shi yasa a yau wanda ya shiga aiki na gwamnati har ya ritaya ya sauke lami lafiya, Allah ya taimake shi, a taya shi barka da arziki. Domin ita duniya wani wuri ne temporary da Allah ya kawo mu dan ya jarraba mu, ya ga ya zami kafin mu koma gare shi. Temporary ce. Ina fata ku kiyaye mutuncin kawunan ku a gidan soja. Ku yi abin da ya kamata, ku riƙe gaskiya, ku riƙe amana. In kun shiga gidan soja, muna fata Allah ya kawo sauyi da gyaruwa ta hannayenku. Da gidan soja zaka ji an ce sai da mami market, shaye-shaye, neman mata ana, amma na rantse da Allah a yanzu duk wani aikin force da ka sani da ɗamara, in ka shiga zaka ga zaratan matasa masu addini, Mahaddata Alƙur'ani, waɗanda alhamdulillahi daidai gwargwado ana fata za su wakilci addini a wurin.